Ziyarar dai da mataimaki na musamman ga Gwamna Aminu Bello Masari akan kafafen sada zumunta, Alhaji Abdulhadi Ahmad Bawa, ya kai wa kamfanin na Mobile Media Crew na da nufin ƙarfafa gwiwa da kuma yaba ma kamfanin a bisa ayyukan da yake a kafafen sada zumunta, wanda ya ce hakan babban nasara ce ga jihar Katsina da ma Najeriya baki ɗaya. Abdulhadi Bawa ya ce kamfanin na Mobile Media Crew shine na farko a faɗin jihar Katsina.
Shine kamfani na farko da na sani dai ni a nan jihar Katsina mai gudanar da irin wannan aikace-aikace ta kafa ta sadarwa, musamman in ka ɗauki Facebook, ka ɗauki Twitter, ka ɗauki YouTube, Instagram da makamantansu. Kuma bakin gwargwado abin da ya sa muka kawo wannan ziyara saboda mu yaba kuma mu sada zumunci da masu wannan kamfani, domin hakika aikin da suke yi yana tallata al'amuran da suka shafi jihar Katsina kanta, ba wai gwamnatin jihar Katsina ba, a al'umma kanta. Aikin da suke yana tallata al'ummar Katsina ga duniya baki ɗaya, wanda ga da a social media akwai, amma da ba a irin wannan yanayi ba. Gashi yanzu Allah ya sanya sun kai ga fagen ɗaukar hoto mai magana, bidiyo kenan, suna yadawa, kuma bakin gwargwado na isa inda ya kamata ya isa. Abin da ke fata shine al'umma su ci gaba da ba su goyon baya domin ganin wannan al'amari bai yanke ba, saboda al'amari wanda idan ya yanke akan samu tasgaro cikin hidima ta yau da kullum. Saboda tabbata yanzu akwai suka dogara da wannan kafafe nasu na samun bayanan da suka shahi jihar Katsina da makamantansu. Abin da sa muka ƙudiri ba su wannan goyon baya har muka masu ziyara, domin al'amari ne wanda su zaman kansu suke yi, ba zaman gwamnati suke yi ba. Mu kuma muna zaman gwamnati ne, so akwai yiwuwar mu haɗi a kamar magana gwamnati ce muka haɗi. Su kuma zaman kansu suke yi, za ka ga kowa zai mai da hankali ya tsaya in sun haɗi a kai a kawo kan abin da suke. In muka da za mu haɗi, za a kalli magana gwamnati ce, wanda ta yi mashi ya ɗauka, wanda ba kuma ya shi kai da Allah rabu da su, magana gwamnati ce. Amma su wannan muna fata za su ɗore su ci gaba da abin da suke yi, kuma jama'a suka sa fahimtar abin da suke yi. Gwamnati baki ƙoƙarinta ganin ta dafa ta kuma tallafa ma duk wanda suka ɗauko al'amari irin wa'annan da makamantansu wanda suka shahi dogaro da kai da samar da aikin yi. Yanzu wannan zaman da suke yi sun kai kusan su 10 a wannan wuri. Nan suke hidima masa gabaki ɗaya, nan suke ci, nan suke sha, cikin ikon Allah da rihin asirin su yake. To kuma babu komai a ce a cikin al'umma an ɗauki mutum 10 wanda ba su jiran gwamnati, ba su jiran kowa, sun sami da suke da hidimar rayuwarsu, ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Saboda kamar kira ga wanda suke da hali, suke kan za su iya su ma su shigo cikin wannan hidima, saboda haka ta social media ba ta da abin da za ka ce an zo ƙarshe ko an kai makwarar hawan shi. Yanzu ake ta hawan, ba a fara gangara ba tukunna. Saboda kuma kira ga wanda suke za su iya su ma su shigo a jera a gwama a ta tare tsira tare, saboda ba ƙaramin alheri ke cikin hidimar social media ba. Abin da muka suka fara kosa suna gwandara da ita, abubuwa suka dan fara shigowa ciki na batanci da makamantansu, da girman ka da komai kai magana, wani yaro ya gita shi ƙarya kake yi, bai san ka ba, bai san me ke magana kan shi, haka kawai zai ratsa ga kan magana. To bakin gwamnati ta ƙoƙarin samun dai kauce irin abubuwa, ana ta rarragewa, ana ta jawo hankalin al'umma a fahimci cewa dai abin nan abin riƙewa ne. Abin nan in aka ce a bar shi ya lalace a haka, to wahala za a sha, saboda duk wanda ke neman labari da ya ga labarin sai kai ai labarin ai na social media ne, ƙarya ce. To wani labarin sai kai zai kwara, amma kana kallon na social media ne, saboda ka ba ruwanka, har sai ruwa ya zo ya ci ka baka sani ba. Saboda muna fata al'umma za a ci gaba da biya wannan kamfani, ma'ana masu hidima, masu labaran sun a yaɗa da makamantansu, 'yan kasuwa, ba zan ce 'yan siyasa ba, da masu kai suke, to musamman dai 'yan kasuwa su riƙa hada wannan kafa domin tallata hajar su, ana karuwa da juna, kamfani ya karu, su masu karu, don za su yi da yawan masu bin kamfani da su samu ƙarin yawan kastomomi. Muna masu fata alkhairi, Allah ya riƙa masu, Allah ya samu abin albarka, Allah kuma ya jaddada riba da take a cikin al'amari. Assalamu alaikum
Abdulrahman Kabir Jani, Mobile Media Crew.